بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu aron rayuwa ya dawo da mu wannan sati don ci gaba da shirin mai albarka, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu rayuwa mai albarka a duniya, wanda za ta gadar mana da rayuwa mai albarka ran da za mu koma zuwa gare shi, wanda ita ce rayuwar gidan aljanna. In ba a manta ba, darasi da ya gabata muna magana akan faɗin Allah subhanahu ta'ala, laqad khalaqnal insana fi kabadin, wanda mun kawo Imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya dinga lissafo mana irin wahalhalu da tsananin da ɗan adam yake kasancewa ciki tun ya zo duniya, na daga ainihin wato yanke cibiyarsa har muka kai inda zai zama cewa ainihin wato girma ya kama shi, ya gamu da ainihin wato raunin gwiwarsa, raunin ainihin wato kafafunsa, cikin musibu daban-daban wanda mala ya ce ba za mu iya ambata su ɗaya ba, da kuma ainihin wato nawa'ib abban da za su dinga bijiro masa. Mala ya ce su ma zai yi tsawon an ce za a dinga kawo su, amma daga ciki ya ce min suda'in ra'asi, ma'ana na daga me ciwon kai, yau ya ji kansa na ciwo ta nan, gobe ya ji ta nan tana ciwo saboda girma ya zo. Wa waje il adras, da kuma ainihin wato ciwon al'adras, ma'ana turamensa, haƙoransa da yake tauna abu da su, su ma ya ji duk sun dame shi da ciwo, girma ya zo. Wa ramadul ain, da rashin gani sosai, ido ya zama ya samu arramad, baya iya gani sosai, girma ya zo, duka wannan zai same shi a rayuwa. Wa ghammul din, ga damuwa in wa ghammud dain, da damuwa ainihin wato na me, na bashi, ya ci bashin wancan, ya karɓi abin wace, kuma komai matsayinsa, komai dukiyarsa. Sannan bayan haka wa waj'u sinni, ga kuma ainihin wato waj'u asin na ainihin wato me haƙori, shi ma gashi nan. Wa alamul udhun, da raɗaɗi ainihin wato na me na kunne. Wa yukabidu mihnan fil mali wan nafs, ga damuwa na wahalhalu ainihin wato cikin dukiyar da Allah ya bashi, da karan kansa ma damuwa sun masa yawa. Mislu darb wal hubs, misali a ce an kama shi, hukuma ta kama shi, ko da babba ne a ce EFCC, ko da kaza kaza a ce kaza, duk ya zama bai da natsuwa a cikin zuciyarsa, abubuwa sun masa yawa. Wala yamdi alaihi yawmun illa yuqasa fihi shiddatun, babu wata rana da za ta wuce masa lokacin da rayuwa ya kai irin wannan, sai wani abu mai tsanani ya zo masa, sai wani abu na wahala ya zo masa a rayuwarsa. Wala yukabidu illa mushaqqa, ba abin da zai dinga zuwa masa ko sai tsanani da wahala, yukabiduhu, yana fama da shi. Summal mautu ba'da zalika kulla, summal mautu ba'da zalika kullihi, sannan mutuwa bayan wannan gaba ɗaya kuma sai zo ya mutu. To kaga a nan kafin ya mutu me ya gabatar? Ma za qaddamta lidinik, ma addininka, ma za qaddamta libani jinsik, me ka gabatar wa ‘yan uwanka, mutane irinka? Ma za qaddamta lidinik wa libani jinsik wa li aqruba'ik, me ka gabatar wa ‘yan uwanka, makwabtanka na kusa da kai, kaza kaza, abin da Allah ya baka, kayi abin da ya kamata wanda ya sa ka samu rayuwar duniya mai daɗi, ko da wa'annan damuwan sun zo ba za su dame ka inda za su wahalar da kai ba, ba za su dame ka kan abin da ya shafi ciwon siga, hawan jini, kullum kana tare da 'yan magungunan ka na wannan matsalar, duk haka kuma sai mutuwa ta zo. Ko kullum kina tare da wannan matsala da wannan damuwan, duk da haka kuma sai mutuwa ta zo. Me kika gabatar na alkhairi wanda zai sa ko da akwai wa'annan abubuwan, amma saboda albarkar rayuwa ba za su dinga ɗaga miki hankali ba, ba za su dinga ɗaga maka ainihin wato hankali ba, za su dinga ɗaga mishi hankali ba. To mutuwa za ta zo ainihin wato a ƙarshe. Summa mas'alatul malak, sai tambaya na mala'ika, zai gamu da tambayoyi na mala'ika. Wa dhaghdatil qabr wa zulmatihi, damuwar kabari da duhun kabari, shi ma rayuwar da ya mai kyau a duniya kawai ita za ta sa ya ga haske a cikin kabari, ita za ta sa wannan damuwa da wahalhalun kabarin ya zama cewa bai ji su ba. Thumma al-ba'th wal ard, sannan tashin alkiyama, a tashe shi, wal ard, a bijiro da shi, ala Allah, zuwa ga Allah. Amma duk in yayi abin da ya samu rayuwa mai kyau a duniya, sabuban da muka faɗa da abubuwan da muka yi ta faɗa, ya tsaye akan irin wannan abubuwa na alkhairi, to duk wani abubuwan ba za su ɗaga masa hankali ba. Allah subhanahu ta'ala zai tsare shi, Allah subhanahu ta'ala zai ba shi kariya, Allah subhanahu ta'ala zai kuɓutar da shi.
Ba zai ainihin wato gamu da wannan firgici da tashin hankali na wannan ranan duk, la yukabiduhu, ba zai zama ainihin wato ya dame shi ba, ba zai zama ya ɗaga masa ainihin wato hankali ba. Sannan a ƙarshe, ila an yastaqirra bihi al-qarar, har ya ga ƙarshe ya samu inda ya dace da shi a matsayin mazauna, imma fil janna wa imma fil nar, ko dai zama ya samu gidan aljanna, Allah ka ba mu ita, ko kuma gidan wuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. To amma duka wannan yana daga irin aikin da ya gabatar a duniya. Qala ta'ala: laqad khalaqnal insana fi kabadin, kamar yadda muka faɗa a baya. Falau kana al'amru ilai, da wa'annan al'amura gaba ɗaya suna hannun ɗan adam ne, wallahi lamaktara hadhihi shada'id, wallahi da bai zaɓi wa'annan tsanani da wa'annan wahalhalu ba. Amma abubuwa ne wanda labudda minhu, ba makawa sai sun zo maka, sai sun zo mata, sai sun zo mishi a rayuwa. Abinda kawai zai taimake shi, irin biyayya da yawa Allah, irin tsayuwa akan hanyar Allah da yayi, shine kawai zai taimake shi, shine kawai ainihin wato zai bashi agaji. Amma matukan bai yi wannan ba, to wallahi tallahi bai da wani matsera, wani makubuta wanda ainihin wato zai iya bi. Wadalla ala anna lahu khaliqan dabbarahu. Sana abin da wannan zai nuna wa ɗan adam, zai nuna muke nuna masa, shine cewa ashe mutum yana da ubangijin da ya halicce shi. Don ko in kana da ubangijin da ya halicce ka, ya shirya maka wani abubuwa, to ya kamata ka bautata masa sau da kafa, ya kamata ka aikata abin da yake so, ya kamata ka hannu daga abin da ya hana. Wa qada alaihi bi hadhihi al-ahwal, sannan ya hukunta masa wayannan halaye, daga wannan matsayi zuwa wannan, daga wannan bijire zuwa wancan. Fa yatamassala amra, kuma ba makawa dole sai ya bi wannan tsarin da Allah ya tsara masa. Shi yasa hadisin da muka faɗa a baya, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkuku ce tawa ta mutumin da yake da imani, wa jannatul kafir, gidan aljanna ce ta hutu ga wanda yake ainihin wato kafiri. Amma in ka kalla da kyau ma, za gane cewa shi ma ba daɗin duniya yake ji ba. Wato duk arzikinka da wadatanka da abin da Allah ya baka, da ka san abin da Allah ya tanada maka a gidan aljanna, to da ka gane cewa duniyan nan kurkuku ne. Shine ma'ana ad-dunya sijnul mu'min, kurkuku mai imani. Da wani zai ga ai yana da kuɗi, yana da wadata, yana cikin walwala, to ya za a ce duniya a kurkuku ne? Eh, a wajenka mai imani, da ka san abin da Allah ya tanada maka a lahira, to da ka gane cewa duniyan nan wallahi kama a kurkuku kake. Shi kuma wanda ba musulmi ba, kafiri, da ya sa abin da Allah ya tanada masa a gidan lahira na azaba, to ya da ya gane duk daɗin da yake ji a duniyan nan ba komai ba ne, shirme ne kawai, saboda can ya fi nan tsanani. Shi yasa hadisi ya zo, hadisin Abu Qatada ibn Rabi'i al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, annahu kana yuhaddith, cewa ya kasance yana ba da labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra alaihi bi janazatin faqala, an zo an wuce wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi janazatin, da janaza, an zo da gawan wani, an wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a kai ta makabarta. Faqala, sai manzon Allah ce: mustarihun wa mustarahun minhu. Mustarihun, wanda ya huta, wa mustarahun minhu, da wanda aka huta daga gare shi. Kalu, sai sahabbai suka ce: ya Rasulallah, ya annabin Allah, mal mustarih, me kake nufi da wanda ya huta? Wal mustarahu minhu, me kake nufi kuma da wanda aka huta daga gare shi? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: al abdul mu'min yastarihu min nasabi dunya. Bawa wanda yake mai imani ya huta da damuwa da tarkace da musibar duniya. Ya mutu ya huta da azaba, ya huta da tsanani, ya huta da wahala ainihin wato irin na wannan gidan duniya. Duk tarkacenta da ababenta ya huta da su gaba ɗaya. Wa adaha, da cutar wanda ke cikinta. Ila rahmatillahi, ya tafi zuwa ga rahamar Allah. Kaga wannan mustarihun, ya huta. Dama ya duk abin da yake ya kamata, ya zama mai imani, ya ciyar daga abin da Allah ya bashi, ya yi zaman lafiya da mutane, ya bi dokokin Allah, ya hannu daga abin da Allah subhanahu ta'ala ya hana. Yanzu ya mutu ya koma ga Allah. Duk wahalar da ya sha a duniya, amma dai ya bi Allah, to yanzu ya zama mustarihun, ya huta.
Min nasabid duniya wa adaha, wahalhalun duniya da cutarwan duniya da cutarwa da wahalhalun 'yan duniya da cutarwan 'yan duniya, duk ya huta da su. Ila ish? Ila rahmatillah, ya tafi zuwa ga rahamar Allah, ya koma zuwa ga rahamar Allah. Wal abdul fajir, amma bawa wanda ya zama fajiri, bawa wanda ya zama fajiri, mata mutunci, mai saɓon Allah, wanda bai bi Allah ba, bai abin da ya kamata ba, to wannan yastarihu minhu, to mutane za su huta ne daga gare shi. Mutane sun huta daga cikin sa. Yastarihu minhu al-ibad wal bilad wal shajar wad dawab. Manzo Allah sai ce bayin Allah sun huta da sharrinsa, gari ma ta huta da sharrinsa, kai hatta bishiyoyi da dabbobi ma duk sun huta daga sharrinsa. Ashe kenan in ɗan adam ya zama mara mutunci, mara kima, mara yin abin da ya kamata, ma'ana ya zaɓa wa kansa tambaɗewa da shirme, to wallahi tallahi har ran da ya mutu, to da bayi da garin da ya rayu da bishiyoyin garin da dabbobi, wallahi duk da yana rayu suna cutuwa da shi, amma yanzu ya mutu su ma duk sun huta. To kaga wannan rayuwa ba ta yi albarka ba. Kuma tun da rayuwan ba ta yi albarka ba a duniya, bayan da zai rayuwar ta zama mai albarka da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mustarihun wa mustarahun minhu, wanda ya huta da wanda aka huta daga gare shi. Ai an huta daga cutarwarsa, daga ababen da yake yi marasa kyau. Wannan aya ce mai girma, ma'ana alama ce mai girma, hadisi ce mai girma da ya kamata kowa ya sa ido ya kalli hadisin da kyau, ya kuma tambayi kansa ya rayuwarsa take a cikin al'umma, rayuwarsa take wajen gudanar da al'amuransa a garin da yake, ya mutane suke masa kallo, me yake aikatawa, menene ɗabi'unsa. Kaji dai an ce bayi sun huta daga sharrinsa, gari ma ta huta daga sharrinsa, bishiyoyi ma sun huta daga sharrinsa, dabbobi ma sun huta daga sharrinsa. Mustarahu, mustarihun wa mustarah minhu. Baka ya kamata a kula, mutane su zama masu kulawa da yin abin da ya dace, wanda Allah subhanahu ta'ala yake so, wanda Allah subhanahu ta'ala ya yarda da shi, kuma Allah subhanahu ta'ala yake goyon baya ya yarda a yi. To mu san wannan, mu sani kuma cewa an-na'imul haqiqi huwa na'imul janna. Wallahi ni'ima ta haƙiƙa, ni'ima da ya kamata a yi begenta, ni'ima da ya kamata mutum ya fita fi kasbiha wajen nemanta, ita ce na'imul janna. Wallahi ni'iman gidan aljanna. Duk abin da za mu yi a duniya in bai qualifying ɗinmu mun samu gidan aljanna ba, in bai ba mu dama mun samu gidan aljanna ba, to rayuwar ba ta yi amfani ba, ba ta yi amfani ba. An samu hadisi daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hadisi Imam al-Bukhari, to anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, man dhalla sallallahu yana cewa ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, wa mawdi'u sawti ahadikum min al-janna khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, والروحة يروحها العبد في سبيل الله أو غدوة خير من الدنيا وما عليها. إن جوا من ذا الله صلى الله عليه وسلم كتاب الرقائق، abubuwa da suke na raqa'iq. Kalli yanda manzon Allah sallallahu alaihi ya magana akan wayannan abubuwa wanda su ne alama na ni'iman me, na ni'iman gidan aljanna. Wanda zai baka gidan aljanna shine gaya. Manzala ce ribatu yawmin fi sabilillah, ribati na rana ɗaya don ɗaukaka addinin Allah. Ribati anan bi ma'ana mutum ya fita jihadi, ya tsaya akan iyaka boda na musulmai da waɗanda ba na musulmai, ko na gari da gari. Misali a ce ma yanzu irin masu kulawa da 'yan banga za su tashi da daddare, da wasu dai masu irin wannan wanda za su kula da al'umma lokacin da al'umma take barci, kar wani abu ainihin wato ya zama mai ya cutar da wannan al'umma. A bisa mahanga kuma na addini, ba mahanga irin ainihin wato na zalunci ba, mahanga na addini, suna yin abubuwansu a bisa yadda addini ya tanada, a bisa yadda addini yake so, to wannan ribaɗi ne. Haka ma mai kulawa da sallah yayi azhar da don la'asar kaza, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, shi ma ribaɗi ne, in ji wa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah ya ce ribatu yawmin Fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma alaiha, wallahi ya fi duniya da abin da yake cikin ta. Dan uwa, a ce kana cikin wanda za su tashi da daddare suna zaga gari, suna kulawa mutane su samu su yi barci. Soja ne kai, ɗan sanda ne kai, wane ne kai, kana kulawa saboda mutane samu su yi barci lafiya, su tashi lafiya ba cikin wani damuwa ba, to wannan ribaɗi kake yi, ribaɗi kake yi kuma kana da lada. Amma fa in an gina abun a bisa tsarin addini, in ba a gina a bisa tsarin addini ba, to ya zama wani abu ne daban. Ribatu yawmin fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, ya fi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Wa mawdi'u sawti ahadikum min aljanna, inda ɗayan ku zai ajiye bulalarsa a cikin gidan aljanna. Sautu a nan ma'ana bulalar da suke amfani da shi na dukan doki. A ce yau Bafulatani ne, a ce sandansa da yake yawo da ita, a ce kaza ne kararsa da yake riƙewa, a ce kaza ne kaza da yake riƙewa, bulalarsa inda zai ajiye ta a gidan aljanna, gurin da za ta a ajiye ta a aljanna kawai ya fi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa mawdi'u sawti ahadikum min aljannati khairun min ad-dunya wa ma alaiha, ya fi duniya da abin da ke kanta gaba ɗaya, abin da ke cikinta. Inda za ka ajiye bulalarka, inda za ka ajiye rigarka, inda za ka ajiye sandanka, inda za ka ajiye bayronka, inda za ka ajiye abinka da yake da amfani a nan duniya, a aljanna gurbin da za ka ajiye shi ya fi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Don Allah, wannan gida me zai sa ɗan adam ba zai gaggawan neman ta ba? Mai zai sa ɗan adam ba zai tsaya ya yi abin da zai kyautata hanyar tun a nan duniya saboda ran da ya koma zuwa ga Allah ya samu wannan abin ba? Me zai sa ba zai haka ba? Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa warrauhatu yaruhu hal abdu fi sabilillah, yammaci da mutum zai tafi don neman yardan Allah, aw ghudwa ko ghadwa, ko safiya da zai na sammako don neman yardan Allah, khairun min ad-dunya wa ma alaiha, wallahi wannan ma tafi duniya da abin da ke ciki. Kai sammako ka fita daga gidanka don ka nemo ma iyalanka abin da za su ci na halal. Kai sammako ka fita daga gidanka don za ka je neman ilimi. Kai sammako daga gidanka ka fita don za ka je wani aiki da aka ɗaura maka. Kai sammako daga gidanka fita don za ka je kaza kaza wanda yake da alaƙa da neman yardan Allah fi sabilillah. Warrauha, haka kai yammaci a irin wannan aiki na alkhairi, wallahi khairun min ad-dunya, wannan yafi maka duniya wa ma alaiha, da abin da ke cikin duniyan gaba ɗaya. Fa ya subhanallah, yafi duniya da abin da ke cikin duniyan gaba ɗaya. To me ɗan adam yake nema a rayuwarsa? Me zai bata masa lokaci? Me zai bata maka lokaci? Me zai bata miki lokaci? Ba za mu tsayu mu gabatar da irin aikin da Allah yake so ba. Ba za mu tsayu mu yi abin da Allah yake alfahari da shi in ɗan adam ya aikata ba. Ba za mu yi abin da zai sa Allah ya yarda da mu, ya yi farin ciki da abin da muke aikatawa ba, wanda wannan shine dalilin da zai sa Allah ya ba mu gidan aljanna. Wallahi hadisi ya tabbata, hadisi ya tabbata, ruwayan Imamu Ahmad, Imam al-Arnaut ya kyautata hadisin, yake cewa hadisin Zaid ibn al-Arqam radiyallahu ta'ala anhu, ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mini cewa innar rajula min ahli aljanna, innar rajula min ahli aljanna, lalle mutum min ahli aljannati, daga cikin 'yan aljanna, yu'ta quwwata mi'ati rajulin, ana bashi ƙarfin mutum 100 ne. Idan mutum ya shiga aljanna, ya zama ɗan aljanna, aljanna ta tabbata a gare shi saboda abin da ya aikata na alkhairi a duniya, to a lahira ɗan aljanna ana ba shi ƙarfin mutum 100 fil akli, wajen cin abinci, wa shurbi, wajen shan abin sha. Ka yi tunanin mutum 100 za su ci abu, mutum 100 za su sha abin sha. Wa shahwa, wajen ƙarfin motsa sha'awa, wal jima, Kai, da ƙarfin jima'i ma, da ƙarfin jima'i ma na mutum 100, amma fa yayi abin da ya kamata a duniya ya samu gidan aljanna. Faqala rajulun min al-yahudi, wani mutum daga cikin Yahudawa sai ya ce, fa inna alladhi ya'kulu wa yashrab takunu lahu al-haja. A to wanda zai ci kuwa ya kuma sha kuwa, to fa zai zama yana da buƙata, yana da bukatan bawali, yana da bukatan bahaya kamar yadda yake a gidan duniya. Qala faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce masa, hajatu ahadihim irqun yafidu min jildihi fa idha batnuhu qad damira. Zala sa ce, ai to baka sani ba, hajatu ahadikum ko hajatu ahadihim, bukatan ɗaya daga cikinsu ‘yan aljannan, arqun shine gumi, yafidu min jildihi, wanda zai fito daga fatarsa, gumi ya kama shi sai ya gumi, gumi ya fito masa fatarsa, min jildi, daga fatarsa. To wannan shine bukatarsu. Ba maganan ba haya, ba maganan fisari, ba maganan majina, ba maganan kaza. Kawai daga ya ci, daga ya zan buƙata ta kama shi sai ya yi gumi, gumin da ya fita kawai shine wannan abin, kuma ga gumin ma yana kanshin almiski. Fa idza batnu qad damira, sai ga cikinsa ya koma normal kamar bai ci komai ba. Damira, ya motse, ba wani abu kuma tare da shi. Wannan wallahi ba abin da yake nunawa sai dai yana nuna mana girman girman Allah subhanahu wataala, da kuma ganin abin da Allah subhanahu wataala ya tanada wa ainihin wato 'yan aljanna, abin da Allah ya tanada wa 'yan aljanna na me, na matsayi da girma na ni'ima wanda za su samu. 'Yan uwa, gidan aljanna ba gidan wasa ba ne. Duk abin da za mu yi a duniya don mu samu gidan aljanna, mu yi shi. An samu hadisi daga Anas, hadisin da Imam Ibn Hibban ya fitar, Shu'aib al-Arnaut ya inganta shi, yake cewa ata rajulun annabiya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ce, ya Rasulallah, inna li fulanin nakhla, lalle ga wani, ya faɗi sunansa, nakhla, yana da bishiyar dabino, wa ana uqimu ha'iti biha, ni kuma ina so in tsayar da dangar gona na da wannan dabinon ta zama tana cikin nawa. Famurhu yutini uqimu biha ha'iti, ma'ana ka masa umarni ya bani wannan dabinon, ni ma in ƙarfafa ainihin wato gona na da ita. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itihi iyaha, sun zala ce bashi, itihi iyaha bi nakhlatin fil janna, in ka bashi to kai kuma za a baka wata dabino a gidan aljanna, bashi, bashi dabinon. Fa aba, tun ya ce, ni ba zan bayar ba, ni ba zan ba da dabino na ba, ba zan bayar ba. Fa atahu Abu Dahda, Abu Dahda da ya ji sai tafi wajen wannan mutumin mai wannan dabinon. Fa qala, sai ce, bi'ini nakhlatuka bi ha'iti, ni ina da gona ce ma ta dabino, ka sar min da wannan dabinon guda ɗaya, ni in baka gona ta ta dabino gaba ɗaya. Ka sar min da wannan dabino guda ɗaya wanda za a ban dabino a gidan aljanna. In an baka dabino a gidan aljanna, ya tabbata ka zama ɗan aljanna kenan. Ba za a baka dabino a gidan aljanna ba baka zama ɗan aljanna ba. Ka dubi sabiqu ila magfiratin wa sari'u ila magfiratin, dubi gaggawa rigayayyeniya zuwa ga aikin alkhairi. Ce sarmun da wannan dabino guda ɗaya wanda aka ce da ita za a baka dabino a gidan aljanna, ni zan baka gonan dabino na gaba ɗaya na duniya, ni kuma in karɓi wannan dabinon. Wa qad a'taituka ha faj'al, ma'ana ya ce ka sar min da ita. Fa'ata Abu Dahda, ya sar masa. Fa'ata Abu Dahda annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala Abu Dahda sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, ya Rasulullah, inni qad ibta'atu an-nakhlata bi ha'iti wa qad a'taytukaha faj'alha lahu. Sai zai ce, ya Rasulullah, wannan dabinon na saye ta da gonan dabino na gaba ɗaya, Gashi na baka ita, ka sanya ta ma wannan da ya roƙan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kam min idqin dawahi li Abi Dahda fil janna. Zala ce mamakin nunun dabino da za su zama na Abu Dahda ainihin wato a gidan aljanna. Yayi ta maimaitawa. Abu Dahda ya koma gida, ya ce wa matarsa ta fita daga wannan gona da gidan da suke ciki, ya sadda shi da dabino a gidan aljanna. Matan ta ce: rabi hasa'ar, kasuwanci yayi kyau, kasuwanci yayi kyau. Ka dubi wannan saboda me? Neman gidan lahira. Bayan Allah, mu dage waje abin da zai ba mu gidan lahira ta yin abubuwa da ya dace a duniya, mu samu rayuwa mai kyau a duniya wanda zai gadar mana da rayuwa mai kyau a lahira. Ina ga saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.